Hello my people, assalamu alaikum wa rahmatullah. In today, I would like to tell you something that about Chipper Cash. Chipper Cash want to employ more workers, and this is the video of tutorial of how you can apply. But I am to do the tutorial in Hausa language. But if you know you are not understanding Hausa, you can look into my description, you will see a link. If you enter a link, you will see the place on the down that will write on the blue icon, right danna nan in Hausa. If you press it, you will see the English writing. You can read it and apply for it. Thank you. But don't forget to subscribe my channel and press the bell icon so that you can notify whenever I put my new videos. Thank you. And if this tutorial, please like it, share it for your loved ones and your relatives so that anyone can apply in this platform. Thank you. Let's start the video.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da zuwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanku da zuwa wannan gidan channel namu mai albarka. Muna roƙon ku cewa idan wannan ne sabon farkon zuwan ku, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirye-shiryenmu. Wato yau dai a cikin shirin namu muna so mu tabbatar muku da cewa kamfanin Chipper Cash za su fara ɗaukan sababbin ma'aikata. Hanyar da za a cika wannan fom ɗin kamar yana nan kamar haka. Wato farko idan ku duba link ɗin wannan bidiyo, za ku shiga cikin wani, idan ku duba description, za ku shiga cikin wani link. Idan ka shiga link ɗin, zai buɗe muku ƙofa kamar haka. Gashi nan, nan zai faɗa muku yadda kamfanin tana neman aiki da yadda abubuwan da ake buƙata ga ma'aikata. Za ku karanta nan ɗaya bayan ɗaya, za ku ta jawowa kuna karantawa. Idan ka karanta, ka karanta, idan dai ka gama karanta duk wani abubuwa da ya inganta, idan kuma ma kana so ne ka yi shi da Turanci, kawai dai farko abin da za ka yi, kawai za ka danna nan, za ka ga inda aka saka yadda ake aiwatar da aiki, masu sha'awan aiki su danna nan. Sai ka danna, zai buɗe maka wata ƙofa kamar haka. Gashi nan, kaga wanda yake buƙatar ƙarin bayani da Turanci ma zai danna nan wajen. Idan ka danna, za ka dai ga sauran abubuwan da yake ciki. Kawai abin da za ya rage maka farko, sai kawai ka shiga haka. Shi ma gashi nan duk za ka karanta, kusan duk abin da na rubuta ne da Hausa. Kawai za ka zo nan wajen, za ka karanta shi a hankali, ka bi shi ɗaya bayan ɗaya, daki daki ka karanta. To za ka gani, sai ka shiga nan application. Farko za ka saka nan first name, last name. Idan ka saka first name ɗinka a nan, sai ka saka last name ɗinka a nan. Idan suna uku ne, idan ka saka first name, sai ka saka suna biyu a nan wajen, sai ka saka email address ɗinka a nan wajen. Sannan kuma ba tare shan wahala ba, sai ka zo ka saka phone number ka a nan wajen, sai ka saka CV ɗinka, wato takardunka kenan. Ta yiwuwa kana da shi akan waya, ko kuma za ka iya yin copy and paste, ko kuma a Google Drive, ko kuma a Dropbox. Kamar yanzu misali, idan kana da shi a hoto a cikin wayanka, za ka danna nan waje da aka saka attach. Idan ka danna kamar haka, gashi ya fito, sai ka zaɓi image ɗin da ka shiga a folder da ka san CV ɗinka yake a nan da ya, kawai sai ka zaɓa. Sannan kuma idan kana da shi kamar a nan Dropbox, ba sai na tsaya bayani ba, mutane da yawa sun san me Dropbox. Kawai dai za ka danna haka, gashi nan shi ya kama a intanet kenan, wanda yake a intanet, wanda ya course online kawai. To yanzu dai kaɓe ba shi muke buƙata ba. Kawai yanzu za ka zo nan Google Drive. Idan a Google Drive ne, kamar akwai yadda na muku wani class wanda za a yi Google Drive. Kawai idan baka sani ba, ka shiga, za ka ga yadda za ka saka hotunan ka a Google Drive da komai. Kawai sai ka zo nan ka danna a Google ɗin da ka saka. Idan a wannan Google ɗin ne, sai ka saka. Idan a wannan email address ɗin ne, sai ka saka. Idan kuma ba shi ba ne, sai ka dai shiga nan wajen, sai ka saka wannan ɗinka, email ɗinka ko phone number wanda ka yi register email ɗin da shi, zai kai ka wajen, sai ka saka shi. Wato zai fito maka da hotunan da yake kai, sai ka saka. Idan kuma copy and paste ne, ba sai na tsaya dogon bayani ba, sai ka saka a nan. Sannan nan wajen dai duka gashi nan: preferred first name, sunanka da za ka yi amfani da shi, LinkedIn profile da website portfolio da dai duka dai nan wajen zaka bi ka cika. Idan ka cika, ga captcha nan wajen, "I am not a robot", zaka danna kamar haka, za su faɗa maka Za su faɗa maka abubuwan da ya kamata ka saka, ka zaɓa a cikin wannan I'm Not Robot ɗin. Ko idan ka yi shi ba tare da ka sha wahala ba, sai kawai ka danna submit application. To insha Allah su kuma za su reviewing ɗin shi. Idan suka reviewing suka ga cancantan ka, insha Allah za su maka email wanda za ka zo ka saka ba tare da ka sha wahala ba. Kawai yanzu dai abin da za ka yi kawai, idan ka zo nan shi kenan, kawai ka cika shi ka gama insha Allah. Wannan shine zai zama ƙarshen darasin namu. Muna roƙon ku cewa idan wannan shine farkon zuwan ka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa yadda za a ringa sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon shirye-shiryen mu. Sannan ku danna mana like kuma ku yi sharing saboda mutane su amfana na wannan bidiyo. Ku yi sharing yadda mutane za su amfana ba tare da shan wahala ba. Kawai ku danna mana sharing. Mun gode da wannan kallon wannan shiri. Allah ya ba mai rabo sa'a, Allah ya ba da sa'a, amin amin. Na gode.